Zuman damuna kusa ma maza, wannan maza naku ne. Yana idan ka san sperm ɗinka is very light, sperm ɗinka yana nan ruwa-ruwa kamar fitsarin jaki, za ka yi amfani da wannan. No mind me. Idan ka san sperm ɗinka yana nan very light, ruwa-ruwa, ba very thick ba, za ka iya amfani da wannan. Yana ƙara ƙarfin azzakari, yana ƙara kuzari, yana sa daɗewa lokacin jima'i. Kun gan shi nan? Yana sa daɗewa lokacin jima'i, sannan yana ƙara ruwan sperm. Idan ka san sperm ɗinka is very light, in Allah ya dan ka amfani da wannan, sperm ɗinka zai dawo daidai wa daida. Kun gan shi nan? Domin ku ne maza, mata ma za su iya amfani da shi. Kun gan shi? Sai tsimin tabaji ma matayenku na ni'ima ne, yana sa ni'ima sosai, especially idan ta yi amfani da wannan. Kun gan shi? Seed ɗin nan za ka ji ta sunan wani abu wai zundum, ko kuma ta yi amfani da wannan. Kun gan shi? Haɗiya ake yi. Idan matanka ba ta da ruwa a gabanta, ko kuma kullum idan kana having sex tana kukan zafi, ba irin kukan daɗi na ba fa, kukan zafi, real kukan zafi, kana shiga jikinta zaka ji tana kuka zafi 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 zafi, yana mata zafi. Za ka iya siyan mata wannan, ko za ki iya siyan wannan ki amfani da shi, da wannan da wannan, ko kuma da wannan da wannan, za ki iya amfani da shi. Na Lipton ne wannan ga ku maza. Idan baka son ka sha abu mai yawa, ka san baka daɗewa lokacin jima'i, kuma sperm ɗinka is very low, you can use this. Ka gan shi? Za ku iya amfani da shi idan baka daɗewa lokacin jima'i, ko kuma idan sperm ɗinka is very light, sperm ɗinka yana na ruwa-ruwa, za ka iya amfani da wannan. Idan ka san budurwanka is always complaining, "Ni fa bai ishe ni ba, har ka release, ni fa gaskiya ba zan iya ba," you can use this, my brother. Za ka iya amfani da wannan.